Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu ta'ala a yau zan ɗan taɓo wani ɗan taƙaitaccen bayani game da wato wasu irin amfaninnika da tuffa take da shi ga lafiyar jikin ɗan adam, wato apple kenan. Kowa dai ya riga ya sani Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta mana ‘ya'yan itatuwa kala daban-daban waɗanda muke iya ci. Da yawa muna ci ne kawai domin jin daɗinmu, amma mafi yawa daga cikinsu suna da matuƙar ƙarfin tasiri wajen ƙara lafiya a jikin ɗan adam. To don haka ita ma tuffa, apple, yana daga cikin ire-iren waɗannan ‘ya'yan itatuwa waɗanda suke ƙara wa ɗan adam wasu abubuwa na lafiya a cikin jikinsa da yardar Allah. Don haka apple ya kasance daga cikin irin ayyukan da yake da shi ga lafiyar jikin mutum. Yana taimakawa wajen narkewar abinci da wurwuri. Sannan yana da wani sinadari wanda yake shiga cikin ruwan jikin mutum wanda yake hana warin jiki. Wasu mutanen za ka ga ko yaya suka shiga rana ko kuma gumi ya fito a jikinsu, duk inda suka yi sai ka ji mutum yana bugawa, wari yana tashi daga jikinsa. Duk da dai a baya mun yi wani bidiyo da yake bayani akan magungunan da mutum zai amfani da su domin hana wannan warin jikin. To in Allah ya yarda tuffa idan har mutum yana yawan cinsa yana rage wannan zafin warin na jikin mutum. Zai zamana cewa yana ƙamsasa jikin mutum lokaci zuwa lokaci. Sannan daga cikin irin amfaninnikan da tuffa yake da shi, yana ƙara lafiya ta gashin mutum. Mafi yawa musamman mata in aka ce maganin gyaran gashi suna ɗauka kawai iya maganin da ake wanke gashi ko wanda ake shafawa a gashi shine kawai maganin gyaran gashi, amma a zahiri ba iya haka abin yake ba. Daga cikin maganin gyaran gashi akwai maganin da ake ci, shi kuma zai amfani a ainihin maɓuɓɓugar gashin mutum. To don haka tuffa yana daga cikin irin ‘ya'yan itacen da idan mata suna yawan amfani da shi, to yana hana karyewar gashi, yana ƙarfafa wato kyan gashin mutum. Haka kuma yana hana amosani kama ƙasan gashin mutum ta yanda zai riƙa jawo karkaɗewar gashin mace. Bayan haka tuffa daga cikin irin amfaninnikan da yake da shi a cikin jikin ɗan adam, tuffa yana haddasa wato ainihin kamar ƙarin ruwa na sperm da yake jikin namiji wanda yake da ƙarancin wannan ruwan. To in har yana amfani da tuffa zai riƙa samun sa a wadace.
Wasu ma suka ce in har mutum yana yawan amfani da wannan 'ya'yan itatuwa na tufa, to zai kasance ya samu lafiyayyun 'ya'ya. Haka kuma mace mai ciki idan tana yawan amfani da tufa, zai zamana cewa ɗan cikinta ya kasance lafiyayye mai ƙwari, kuma ba zai zo da muni ba da yardar Allah. Don haka a taƙaice dai, tunda an riga an ce bidiyon za a yi shi taƙaitacce, zan taƙaita haka, amma ɗimbin amfanin da yake cikin tufa ba iya kaɗan ba ne ba, yana da tarin yawa. In mutum ya ci gaba da amfani da ita to zai gani ba sai an gaya masa ba. Maganar Hausawa da suke cewa gani ya kori ji. To insha Allahu za a ga aikinta a zahiri a cikin lafiyar mutum da yardar Allah. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.